Wanda Annabi ya ce in kana so zuciyanka yi tafshi, ma'ana kana jin qasawatul qalbi, zuciyanka yana maka zafi, to in kana so zuciyanka yayi sanyi, in ji manzan Allah, kuma a biya ma bukatanka a gurin Allah, to Annabi ya ce irhamil yatima, ka ji tausayin maraya, wamsahara asahu kalama. Wato wanda Annabi ya kawo su musulunci ta hanyar mu'amala da kyakkyawan magana sun fi yawa fiye da wanda aka kawo su da takwabi. To shine wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi kalma mai kyau wa mutane. Sa'annan wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wa atuz zakata. Muka yi alkawari da ku duk ku aikata wannan aikin. Ma'ana wannan abu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rattaba mana nan, wato wani alkawari ne Allah ya ɗauka da su ahlul kitabin nan. Ma'ana la ta'buduna illa Allah, alkawari na farko kenan. Wa bil walidaini ihsanan, alkawari na biyu. Wa zil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata. Bayan Allah ya gama kulla wannan alkawari da Yahudawa, sai Allah ya ce summa tawallaitum, sa'annan kuka juya baya, illa qalilan minkum, ‘yan kaɗan ne daga cikinku suka masala wannan umarnin nawa, wa antum mu'riduna, kuna masu kau da kai game da umarnin nan da na baku. To shine Allah sake ce mana wa iza kasna misakakum, ku tuna lokacin da muka karɓi alkawari, muka ɗaura alkawari daga gare ku, alkawarin la tasfikuna dima'akum, ba za ku zubar da jinananku ba, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba za ku fitar da ƴan uwanku daga cikin gidajensu ba, summa aqrartum, kuma kuka tabbatar da wannan alkawarin, wa antum tashhaduna, kuma kuna gani. To shine Allah ya ce mana summa antum haula'i taqtuluna anfusakum ko.